One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Budurwa 'yar shekara 16 ta kashe kanta a Gombe. Rundunar 'Yan Sanda a Jihar Gombe ta tabbatar da cewa wata budurwa 'yar shekara 16 mai suna Maryam Samuel ta kashe kanta a unguwar Kaltungo da ke ƙaramar hukumar Kaltungo a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan DSP Buhari Abdullahi, wanda ya tabbatar da faruwar lamarin a yau Asabar a Gombe, ya ce yarinyar ta kashe kanta ne ta hanyar rataye kanta a jikin bishiya. Ya ce lamarin ya faru ne a ranar 14 ga watan Maris, bayan sa'o'i 24 da marigayiyar ta bar gida domin ɗebo itace. A ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe. Wato, a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe ne hakimin ƙauyen Kalarin ya kai rahoton lamarin a hedkwatar shiyya ta Kaltungo. Marigayiyar daga baya aka bayyana sunanta da Maryam Samuel, 'yar shekara 16 daga unguwar Kalarin, wacce aka ganta a rataye da igiya a kan bishiya a tsaunin Kalarin, kuma ba a ga wani alamun cewa rataye ta aka yi ba, inji shi. Mr. Abdullahi ya ce an ajiye gawarta a babban asibitin Kaltungo. Ya ce binciken farko da aka yi ya nuna cewa marigayiyar ta bar gida ne a jiya Alhamis don ɗebo itace a jeji, inda ya ƙara da cewa bincike zai gano musabbabin faruwar lamarin. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.